Shehu Malami a Dr. Murad ya taro mu'jizoji da suka bayyana a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu'jiza guda 1000 daga ayoyi daga hadisi, ya wallafa littafi a kansu. Dubu. Akwai hadisin Anas dan Malik ya ce mun zo za a yi sallah ba ruwan alwala, aka samu wa annabi ruwa dan wani kwano da kirshi annabi zai ishe shi, sai manzo Allah ya sa hannunsa a cikin kwanon. Anas dan Malik ya ce wallahi ina kallon ruwa na bulbulowa tsakanin yatsun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mu'jizar ta fi mu'jizar Annabi Musa da yake dutse ruwa ya bulbulo daga dutse. Ruwa ya bulbulo daga dutse ba mamaki an saba gani, amma ruwa ya dinga bulbulowa daga yatsun dan adam an saba gani wannan? Ruwan da ba zai ishi mutum alwala ɗaya alwala ba, ya ce sai da ruwan ya ishe mu duka. Aka ce ku nawa? Yace mu 82. Hadisin Bara bin Azib lokacin da suka je Hudaybiya ya ce mun nemi ruwa mun rasa, muka samu ta tsohuwar rijiya, muka zo da guga babu ruwa a rijiyar. Annabi ya ce mu shiga ko za mu iya kalato wani abu. Bara ya ce ina cikin wanda muka shiga cikin rijiyar muka dan kalato ruwa a cikin gugar. Annabi da ya jawo gugar ta fito, manzan Allah ya addu'a a cikin ruwan. A wata ruwa ya kurkura bakin sa ya mayar a cikin ruwan, sannan sai ya juye ruwan a cikin rijiyar. Yace da ruwa ya fara bulbulowa a cikin rijiyar, ya ce rige rige muke wajen fita daga rijiyar. Yace bayan mun fito da mu muka sha, muka yi alwala, muka yi wanka, muka yi wanki, dabbobin mu suka sha. Aka ce ku nawa? Yace mun kai mu 1500. Rijiyar da ɗazu da babu ruwa a cikin. Hadisin Abdullahi dan Umar Allah ya kara masa yadda. Manzon Allah ya ga wani balarabe kauye ya ce masa hal adulluka ila khairin, in nuna maka alheri. Yace menene alheri? Yace ka shaida ba abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma ni annabin Allah ne. Balarabe ya ce kana da shaida? Annabi ya ce ina da shi. Me shaidar ka? Manzon Allah ya ce waccan bishiyar. Balarabe ya ce ban gane ba. Eh wannan bishiyar ita ce shaida ta. To ya za ta yi ta ba da shaida? Yace ka ce ka amince ta zama shaida. Yace na amince. Dan kai ɗauka su dabaru annabi masa, annabi ya ce to je ka kira ta. Je ka kira ta. Da kansa ya je. Ya kalli bishiya da sai zai fada mata. Yau ba ma ku shi ba ke magana da bishiya. Saboda dai cika umarni ya ce ke bishiya ga wani can ya ce shi annabin Allah ne yana kiran ki. Yana faɗin wannan magana sai ga bishiyar ta yi girgiza, ta zaro sai wayoyinta daga cikin ƙasa. Bishiyar ta U-turn wa aqbalati shajaratu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam takiddu al-ardha kaddan. Bishiyar ta U-turn ta tinkari manzon Allah, sauyoyinta suna keta ƙasa ketawa kaman ana huda, haka sauyoyinta ke tsaga ƙasa har bishiyar ta zo gaban manzon Allah ta tsaya sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya kalli bishiya ya ce ya ke bishiya ni wane ne? Yace ya ke bishiya wane ne abin bautawa da gaskiya? Tace Allah. Ni kuma wane ne? Tace kai annabin Allah ne. Yace maimaita, sai ta maimaita sau uku. Ya kalli Balarabe ya ce ka gamsu? Yace na gamsu ya Rasulullah. Yace to bishiya koma inda kika fito. Ta sake juyawa left right left. Annabi muke.
Malam a mu'ujizan manzon Allah an ba kura ajiyar nama kuma an wanye lafiya. Yayi kasada tunda a lokacin imanin bai shiga ba, yayi kasada ya bawa kura ya shiga Madina ya ce ina gidan Annabi, aka ce gashi, yaje ya ce na zo musulunta, kaji kaji abin da ya faru tsakanina da wata kura ce ma ni ta yi min bayanin ka. Ya karɓi kalmar shahada, yayi yan tambayoyinsa, yayi sallama. Ya zo ya tarar da kuran nan kuma a tsugunne, shi ba sai ji tausayinta da irin mutuncin da ta yi masa, sai yanka mata akuya guda ya bata. To kaga irin waɗannan waɗanda suka gani da idansu su sun yadda, wanda aka ba su labari ta hanya ingantacciya su ma sun yadda. Yanzu kamar Abu Qatada yake cewa ana yaƙi sai aka ballo min ido na, sai manzo Allah mai min da shi. Akwai sahabin da suka tafi aiki ya karye, da ya karye sai manzo Allah ya shafa kafar, shikenan da ya daddaure ta zai tafi a dora shi, da annabi ya shafa kafa sai ta dawo da take. Wannan mu'jiza kenan ta annaba, ba jinya ba komai ya tashi. Walau lam yata'ammadil munkiru, ko da mai inkarin shi bai ganganta ba, amma aka gaya masa abin da yake da nauyi wanda imaninsa bai kai ba, sai kaga ya jijjiga masa imani. Al-khamisatu kalamu bin Abbas liman istankara shay'an min zalika, magana Abdullahi dan Abbas ga wanda ya inkarin wani abu daga cikin sunayen Allah ko sifofinsa, wa annahu ahlakahu, cewa wannan abun ya halaka shi. In ka gane ka karɓa, amma baka gane ba ka ce kullum min indi rabbina, mun yadda da wanda muka gane da wanda ba mu gane ba duk daga Allah suke, dan haka amanna bihi, mun yadda, mun gaskata, mun yi aminci. Amma mutum azantar da shi hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kaji yana cewa to wai in zai kaza shi zai kaza, in kaza ne kaza ne. Malam duk wannan abin tambayoyi ne na shedan. Ba.
Mu'jizozin da aka bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama kala biyu ne. Dukkan annabawa ana ba su mu'jiza kala ɗaya ce. Duk annabawa a baya ana ba su mu'jizatun hissiyya, mu'jiza irin ta zahiri. Dutse ya fashe, wani abu ya fito a ciki. A fasa dutse, ruwa ya ɓuɓɓugo, sanda ta koma maciji. Wani ya taɓa wani ya tashi da rai, wani ya taɓa wani ya warke. Ba su ne ba abubuwan da ake bawa annabawa? Wani a jefa shi a wuta, wutar bata ci ba. Wannan shine mu'jizozin da ake bawa annaba. Waɗannan mu'jizozi ne physical. Waɗannan mu'jizozi ne wanda suke a zahiri ana ganin su, tangible. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam duka irin su an bashi tangible din, sai kuma aka bashi intangible. Aka bashi abin da ƙwaƙwalwa ce kadai za ta iya auna shi, amma ya fi ƙarfin gangan jiki zalla. Shine mu'jizar Alƙur'ani. Mu'jiza ta ilimi. Su ba mu'jizar da aka ba su ta ilimi ba ne. Sannan dukkan annabawa mu'jizar su ana ba su ita ta ƙare a zamanin su kuma a garin su. Saboda kowane mutum, wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi, kowa ira ya mutanensa aka aiko shi. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai a bashi mu'jizar da za ta haɗe duk duniya, ba na mutanen garin su kaɗai ba. Sannan kowane annabi idan aka tashi bashi, sai a bashi abin da zai ƙure 'yan zamaninsa kaɗai. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba 'yan zamaninsa ba kaɗai, har duniya ta naɗe mu'jizarsa ba za ta ƙare ba. Yanzu mu'jizar Annabi Musa ina take yau? Ta Annabi Isa fa ina take har yanzu? Ta Annabi Ibrahimu, ta Annabi Salihu, ta annabi duk wani annabi in aka bashi mu'jiza ta ƙare, sai dai ka karanta a labari, a theory. Amma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shi yasa shi ya faɗa a cikin hadisin Abu Hurairah cikin Bukhari da Muslim, yace: ma min al-anbiya'i nabi illa u'tiya ma bimithlihi amana man ma'ahu. Yace kowane annabi idan Allah ya tada shi, sai ya bashi wani abun da zai sa mutanensa za su yi imani da shi don wannan abun. Sai ce wa inna ma kana alladhi utituhu wahyan awhahu Allahu ilayya. Sai dai ni Allah da ya tashi bani mu'jizata, sai Allah ya bani wahayi na Alqur'ani. Yace wa arju an akuna aktharahum tabi'a. Ni kuma ina fatan dukkan su sauran annabawan nan sai na fi kowa yawan mabiya. Ga munan mabiyanka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ya fi kowa mabiya, domin shi ya zo da mu'jiza ta ilimi ne. Shi yasa farkon mu'jizarsa sai aka ce iqra. Kowa ba a ce masa iqra ba, shi sai aka ce kai karatu, kuma ya yi karatun, al'ummarsa sun yi karatu. Sai Allah ya tara mana saboda albarkacin al'ummarsa na iqra, sai aka tara mana abubuwan da ilimi ya sa zamunan baya kaf ba su samu sauƙin rayuwa irin namu ba. Dukkan zamunansu idan za su yi tafiya sai dai su taka kafarsu ko su haura kumi. Mu kuma Allah ya ba mu kafa, ya ba mu raƙumi, kuma ya ƙara mana da jirgi da mota da jirgin ruwa da jirgin sama da jirgin ƙasa. Duk albarkacin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, saboda albarkan zamanin ikra. Ba bincike da ilimi yasa wannan ba. Dukkan zamunan su a baya idan za su yi aika, annabin da ya fi kowa sauri shine wanda tsuntsu zai ɗauki wasiƙarsa ya kai, shine Annabi Sulaimanu alaihi salam. Sauran kuma in suka aika sai an yi wata ɗaya, wata biyu, wata uku a hanya kafin a isa. Mu kuma a yanzu da text zaka rubuta abu duk duniya ya yaɗu a lokaci ɗaya. Wannan sai mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowane annabi a zamaninsu in kana so ka yi magana da wani sai dai ka faɗa a yanzu, wani ya je gaya wani, wani ya je ga wani, wani ya je ga wani. Yanzu kai da ka faɗi abu guda ɗaya da sautinka, kuma duk duniya su saurari sautinka a lokaci ɗaya. Wannan duk mu'jizar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, saboda al'umma ce ta iqra. Yace ni wahayi Allah ya ban na ilimi, kuma da shi ne zai sa in fi ƙarfin kowa, kuma in fi kowa yawan mabiya, kuma da haka ya zama. Sannan abin da suka nema na almu'jizatul hissiyya, shi ma Allah ya bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bashi mu'jizozi da yawa irin na zahiri din. Idan Annabi Musa an bashi sanda, lalle yayi abun mamaki da sanda, yadda ki idrib bi asaka alhajara fanfajarat min husnata ashrata aina. Sanda zai ɗauka yadda ki dutse busasshe, sai dutse ya fashe, sai ruwa ya fara fita. Wannan ai abun mamaki ne. Sannan wa alqi asaka, ya jefar da sandansa, fa idha hiya hayyatun tas'a, ya jefar da sanda sai ta zama macijiya.
Wannan duk abun mamaki ne. Sannan a zamaninsa aka ɗauki saniya, aka ɗauki wani yankinta, idribuhu bi ba'dihha, aka daka sai mutum ya tashi, shi ma ya zama mai rai. An tayar da matattu a zamaninsa. Wannan duk abubuwan mamaki ne ko? Annabi Isa shi ma an bashi, na Annabi Isa bai ma kai na Annabi Musa ba. So da Annabi Isa an bashi rayar da matattu, an bashi warkar da marasa lafiya, an bashi ba da labarin me aka ci a ciki. Amma Annabi Musa duk abin da aka bashi shi ma an bawa Annabi Musa, amma Annabi Musa an ƙara masa abin da shi ba a bashi ba. Annabi Musa shi ma ya tada matacce, Annabi Musa shi ma ya yi addu'a wani ya warke, Annabi Musa ya yi irin na Annabi Isa, amma shi an ƙara masa da cewa ya daki sanda akan dutse, dutse ya fashe, ya shiga tare da Fir'auna ya tsira, Fir'auna kuma aka halaka shi. Shi kuma Annabi Isa an zo aka kama Fir'auna, aka halaka Fir'auna, shi kuma Annabi Musa ya tsira. Amma Annabi Isa shi da ya zo sun kawo masa hari, Allah ya ɗaga shi zuwa sama, amma ba a halaka mutanen a gabansa akan idonsa ba. Amma su waɗancan, wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Duk abin da Annabi Musa ya roƙa shi Allah ya masa, amma Annabi Isa haka aka haƙura aka katse masa rayuwa, sai ya koma wurin Allah, rafa'ahu Allahu ilai, sai Allah ya tsarkake shi, suka kashe wanda suka kashe daga cikin mutanensa. Amma Annabi Musa da shi da mutanensa duk, wa anjaina Musa wa man ma'ahu ajma'in, dukkan suka tsira, ba a taba ko ɗaya ba. Kaga mu'jizar Annabi Musa ta mafita Annabi Isa. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam duk ya dama su ya shanye. Mu'jizar da aka bawa Annabi Isa da Annabi Musa da ƴan mutanen su ne. Annabi Isa ya tada matacce, iya shi mataccen kaɗai ne ya ambana, sauran matattun da su bai taba su ba, ai ba duk matattun zamanin sa ne ya taba ba, kuma a zamanin sa ma ana mutuwa, ba duk marasa lafiyan zamanin sa ba ne, a zamanin sa kuma ana rashin lafiya. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya zo nasa na farko ma duk duniya sai da suka shaida, iqtarabati sa'atu wan shaqqal qamar. Mutane suka zo suka ce masa, idan kai annabin gaskiya ne, muna so ka nuna mana wani abun mamaki. Suka ce, yace me abun mamakin da kuke so? Suka ce ga wata nan guda ɗaya ne a duniya, muna so ya tsage ya zama kashi biyu, sai mu ga ɗayan ya faɗo, mu ga wata gashi yau daren 14, sai mu ga ya rabe biyu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya addu'a, sai Allah ya ce an amsa, za a yi. Wan shaqqal qamar, wallahi akan idonsu sai wata ya tsage fa, sai wata ya faɗo a gefe can suna gani, duk suka watse a guje. Daga baya wata ya koma. Suka ce kai, bara mu yadda ba, karfa an mana wayo, an mana rufa ido ne, sai mun yi tambaya. Watan garin mutanen can su ma yayi haka na garin can. Kafin ka ce menene, ƴan uwansu ƴan nan garin wanda suke can garinsu, wanda suka tafi kasuwanci, suka ɗebo a guji suna dawo, suka ce tashin kiyama ya zo, wata ya tsage. Suna dawowa suka ce kun ga abin da ya dawo da mu, ai muna can ana dandali kawai sai muka ga wata ya tsage. Suka ce la, ai anan aka yi. Muhammadu Rasulullah. Wata ƙwaya ɗaya ne a duniya, amma wan shakkal kamar. Wanda yake gani cewa wani annabin ya tada matacce, wani annabin ya yi wane ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sama da wannan. Babban abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wanda ba a taɓa ganin irinsa ba shine ba ma ɗan adam ba, bishiya itaciya an tsare ta shekara 8 tana bushe, bishiyar dabino saura kututturenta, aka ajiye kututturen, Annabi yana hawa yana huɗu ba. Wata rana sai aka zo aka gina masa mumbari, sai ya zo ya ce a sare wannan bishiyar. Aka zo aka sare wannan itacen za a jefar da shi. Kawai sai mutane suka ji ƙara, aka zo aka cika a masallaci, ana jin ihu da kururuwa, ana ganin ruwa yana fita a jiki, ashe hawaye ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya taɓa shi, sai ya ce wallahi yana kuka ne saboda an ce za a ɗaga shi in daina zama a kansa. Manzon Allah ya rarashe shi ya ce kai haƙuri, dan ɗauke ka ajiye ka aure kaza, dan kai ka aure kaza, dan ce a mai da kai cikin aljanna ka zauna a can, wanda kake so? Ya ce to na yarda in aljanna ne. Manzon Allah ya ce wallahi inda ban rarashe shi ba da har tashin kiyama yana kuka. Muhammadun Rasulullah. Yanzu don Allah da mutum ya mutu ya tashi, da kututture ya mutu ya tashi kuma ya yi magana a gaban mutane, wanne ne fi abin mamaki? Sannan idan Annabi Musa ya daki sanda dutse ya fashe, Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da Ibnu Ishaq ya rawaito a cikin Al-Maghazi, a cikin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ana yaƙin Badar, Ukasha Ibnu Mihsan yana yaki, sai takobinsa ya kare, sai ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi takobina ya kare, ya Rasulullah, ga yaƙin wuta yayi wuta. Sai manzon Allah ya mika masa wata sanda, ya ce riƙe wannan sandan, je ka yaki da shi. Yace sanda kuma? Yace je ka riƙe ka gani, da shi za ka kisa. Yana rikewa sai ya koma takobi. Wannan shine manzon Allah. Don haka duk mu'jizar da wani zai tsokane shi akan ta yayi. Akwai wani abin da na taɓa faɗa lokacin da na yi karatu a Kaduna akan mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dangane da wani hadisi wanda Ibnu Abi Dunya ya ruwaito da shi da al-Imam al-Baihaqi a cikin Dalailun Nubuwa, shi Ibnu Abi Dunya a cikin Man Asha Ba'da al-Maut, dukan sun ruwaito da isnadin su zuwa Abdullahi dan Abbas, zuwa Anas dan Malik, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata mata ta zo sai ɗanta ya mutu, ta yi ta kuka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa kafar yaron, sai yaron ya tashi. Kuma Anas dan Malik ya ce ya rayu har bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi na kawo shi, amma daga baya malami na Sheikh Muhammad Sani Rijiyar Lemo ya mun tambihi cewa wannan hadisi bai inganta ba. Don haka na dawo kan cewa hadisin bai inganta ba, don haka la taqumu bihi.
Da Allah ya turo shi ya fito daga garin Makka, haifaffen wannan wurin, tun yana cikin babarsa ya rasa mahaifinsa. Aka haife shi yana ƙarami ya tashi maraya. So idan ni'imar Allah ta cika akan wanda yake ba ɗan sarauta ba, ya fi shan wahala. To shi ba ɗan sarauta ba ne. Sai Allah ta'ala ya zaɓe shi ba daga gidan manyan mutane ba. Idan a gidan manya aka samu wani mutum, to ba a cika samun matsala ba. Amma in Allah ya yi kaɗan talaka, sai ka zama shugaban al'ummar ku, ko aka sa sarki, ko ka zama wani abu mai kama da wannan, to sai ka yi haƙuri. Saboda mai ‘yan adam sun fi karɓan cewa ɗan gidan manya ai ya fi dacewa da wannan, ai gidansu shine gidan kaza. To Annabi Muhammad ba ɗan kowa ba ne, maraya ya tashi. Don haka su ne marayun garin Makka. Akwai maraicin da ya wuce ka rasa mahaifi tun baka leko duniya ba, tun baka fito ba a ce babanka ya tafi. To falamma ja'ahum, lokacin da ya zo musu, ma arafu, Allah ya ce abin da suka sani, sani fa sosai, kafaru bihi, sai suka kafurce masa. Yana za su suka ce to yanzu ba mu yadda ba. Me laifin? Shine me yasa shi bai zama a cikin su ba sai aka turo wani. To shi dan adam hassada takan hana shi karɓan gaskiya. Yanzu ishun da ya bayyana shine me? Hasadan min indi anfusihim ne. Hasada ce ta bayyana kamar yadda yake Bakara aya ta 109. Kawai yanzu ya za a yi to shi wane ba maraya ba, ba dan gidan sarauta ba, ba dan gidan masu mulki ba, babansa ba kaza ba, haka kawai a turo duk matsayin mun nan kawai sai mu zo mu bi shi. Kuma ba wai wata makaranta yayi babba a duniya ba, a'a, shi annabi ne ummiyi ma, baya rubutu da karatu, kuma sai mu bi shi. To sai hasada ta bayyana. Shine Allah ta'ala ya ce falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. To wannan shine kafirce wanda suka yi. Amma sai Allah ya ce bi ayatin lahi. Malaman Qur'ani suka ce yanzu da suka kafirce wa Qur'ani, by implication sun kafirce wa ayoyin da ke cikin Attaura. Saboda Attauran akwai ayoyin da sun ce zai zo shi. Sun kafirce wa ayoyin da ke cikin Linjila, don a cikin Linjilan an ce zai zo, kuma suka kafirce wa ayoyin da ke Qur'ani. Shi yasa wannan sai zo shi bi ayatin lahi. Don haka ayoyin bai takaita akan ayoyi Qur'ani ba, bi ayatin lahi fil Qur'ani wal Injili wal Furqan a wat Taura. Kafircewa ayoyin Allah fil Qur'ani wat.